To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Aminu J Town da kuma takwaransa Ali Suwaga, wanda waɗannan manya-manyan jarumai lalle an san su 'yan Najeriya ne, kuma duka a arewacin Najeriya suke, sai dai Ali Suwaga ɗan Maiduguri ne, shi kuma Aminu J Town ɗan garin Jos ne. Kuma wannan rikici ya ɓarke ne tsakanin waɗannan manyan jarumai tun lokacin da Aminu J Town ya fito ya saki wani faifan bidiyo, inda a cikin faifan bidiyo ya fito ya soki ɗan gidan marigayi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kuma a wannan lokaci sai kuma ya dawo ya ce ya janye kalamansa. To sai dai kuma wannan janye kalamai da lalle ya fito ya yi, to abin bai ma Ali Suwaga daɗi ba, inda shi kuma Ali Suwaga ya ga cewar bai kamata a ce Aminu J Town ya fito ya janye kalamansa ba, tunda dai laifi ne ya riga ya aikata, to ya kamata kawai ya karɓi laifinsa, in ya so inda wani hukunci da za a yi mishi kawai a mishi hukunci, kada ya dinga jin tsoro. To amma kuma shi Aminu J Town lalle ana hangen yana tsoron cewar kar a ɗaure shi, domin yanzu haka abokin shi Umar Bana ya riga ya shiga hannu, wanda kuma shi ma sanadiyar rikici ne da 'yan sanda, wanda kuma har yanzu Umar Bana ba a samu aka karɓo shi ba. To idan kuma aka ce shi ma yanzu Aminu J Town an riƙe shi, to kaga abin ya zama biyu kenan. Ana ganin dalilin da yasa kenan Aminu J Town ya fito janye kalamansa. To sai dai kuma shi Ali Suwaga ya nuna cewa lalle ran shi ya ɓaci kuma bai ji daɗin haka ba, inda ya fito ya zagi Aminu J Town ya kace kace da shi, inda ya ce kuma lalle duk da ya samu ganin Aminu J Town to sai ya wulaƙanta shi. Duk da dai ana gani shi kanshi Aminu J Town ba kan wallasa ne ba, duk da Ali Suwaga ya zo ya mishi wannan zagi na cin mutunci, to lalle fa ana gani Aminu J Town shi ma zai mai da martani, amma dai kowa ya zira ido ya ga yadda wannan rigima za ta ƙare. Duk da dai shi Ali Suwaga lalle an san bai da mutunci kamar yadda Aminu J Town bai da mutunci. To amma mafi yawanci rishin mutunci na Aminu J Town jama'a su suka fi gani. Duk da dai shi Ali Suwaga an san dama mutum ne mai yawan kawo labarai na ƙasashen waje da kuma na ƙasashen mu nan Najeriya. To amma kuma duk da haka wani lokaci yana fitowa ya zagi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya zagi shugaban sojoji, ya zagi shugaban 'yan sanda, sannan hatta talakawa Ali Suwaga bai ƙyale su ba, kowa yana zagin sa ne. Amma wasu da dama suna ganin cewa duk irin waɗannan abubuwan da Ali Suwaga yake yi saboda ya ga cewa yana ƙasan waje ne, ba wai yana nan ƙasar tamu Najeriya ne ba. Amma ana hange inda yana nan Najeriya bai isa wannan taurin kai ba, da tuni hukumar DSS sun kama shi sun hukunta shi, domin ana ganin lalle babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Shi ma yanzu irin wannan zage-zage da yake, to dan dai yana ganin cewa yana ƙasar waje ne babu yadda za a iya kamo shi. Wasu kuma suna ganin cewa ko da a ƙasar waje ne in dai an iya kamo shi za a iya zuwa a kamo shi. Sai dai duk da haka lalle wasu kuma suna ganin cewa lalle ya riga ya nisa, inda kuma suke zargin cewa idan an je yanzu ƙasar waje za a kamo shi, mai yiwuwa yana da iyayen gida wanda lalle ba su taɓa bari a tafi da shi ba. Tunda a ƙasar nan tamu Najeriya ne aka samu ta jarumar TikTok wacce take zaune a ƙasar Saudiya, asalin ta 'yan Najeriya ne, ta fito ta zagi wani ɗan siyasa, amma kuma tun daga Najeriya ya biya kuɗin jirgi inda aka je aka kamo ta, wanda kuma a ƙarshe aka kawo ta gidan yari na Najeriya aka ɗaure ta, wanda kuma tun daga wannan lokaci lalle aka samu sauƙin zage-zage da take da shi kanshi yanzu Ali Suwaga. Lalle irin wannan zagi da ya ma Aminu J Town ana hange lalle Aminu J Town in ya fusata fa a ƙarshe zai iya sa a kamo wannan Ali Suwaga, wanda kuma a ƙarshe za a iya a hukunta, za a iya zo a kamo shi kuma a hukunta shi, tunda kowa san cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka. Tunda dai ana gani lalle ba laifi ba ne a dokar ƙasa idan kai kalamai kuma kana ganin wannan kalamai sun yi tsauri ka zo ka janye su. To amma shi Ali Suwaga ya ga cewa ta za a ce lalle Aminu J Town ya fito ya wannan kalamai kuma ya zo ya cinye su, shi yana ganin lalle hakan ba wayo ba ne, kuma yana ganin hakan rashin dabara ne. To shi yasa ya fito ya zazzage shi, inda yake gani wanda ya ce kawai bai janye wannan kalamai ba, wanda kuma a ƙarshe shi Ali Suwaga ya zagi Aminu J Town, sannan kuma shi ɗan gidan Buharin kuma shi ma ya zage shi, inda ya ce lalle duka bakin su ɗaya, shi dai kawai ya fito ne da wayo yana ma 'yan siyasa talla, wanda kuma shi kanshi kana da dama ka tallata duk wanda kake da ra'ayi. To amma shi Ali Suwaga ya nuna cewa lalle abin ba haka yake ba, ta inda yake shiga ba ta ne yake fita ba, yi ma Aminu J Town kaca kaca. Duk da dai shi kanshi Aminu J Town kowa san yanzu a arewacin Najeriya in dai ba Ali Suwaga ba babu wanda ya kashi neman rigima da neman tashin hankali, domin kowa ga abin da ya faru a kwanakin ba tsakanin shi da 'yan Nijar, inda ya fito yana zagin su kuma ya ci mutuncin su matuƙar cin mutunci. Amma kuma daga baya shi ma sai ya fito ce lalle ya janye kalamansa, haka yake wannan rashin mutuncin. To amma kuma ana ganin yanzu shi kanshi Aminu J Town ƙarshen shi ne ya fara zuwa, tunda dai Ali Suwaga yanzu ya ce zai tasa shi gaba, kuma sai ya ga abin da ya ture ya buɗe tsakanin su. To amma dai yanzu kowa zai ido ya ga yadda wannan rikici zai ƙare ke, Aminu J Town ne zai samu nasara ko Ali Suwaga. Duk da in ta kama kuma Aminu J Town zai kin kula shi ya ƙyale shi, tunda dai ya riga san Aminu J Town Tun Aminu J Town ya riga dai ya san cewar wannan Ali Suwaga ya fi shi hau, sannan kuma ya fi shi rashin mutunci. To a ƙarshe ya zai iya ƙyale shi, saboda dama kowane lokaci an ce idan hali ya zo ɗaya ne ake abuta. To kowane lokaci kuma kai ka san dama wani uban wani ne, wani ƙazan wani ne. In Aminu J Town ya fahimci cewar lalle Ali Suwaga ya riga ya fi shi, to in Allah ya so ya da, to lalle zai kiyaye ko ba zai kula shi ba, zai iya ƙyale shi. Tunda shi kanshi Aminu J Town ko da wani lokaci shi ma za ka ga akwai da dama za su fito su zage shi, wasu yana ganin ya fi ƙarfin su, ba lalle ba zai taɓa zuwa ya kula su ba, tunda ya san cewar ma ko da ya kula su zai ɓata lokacin sa ne a banza. To shi yasa shi ma a wani lokacin zai haƙura ya ƙyale. To amma yanzu shi kanshi Ali Suwaga ya saba fitowa dama yana zage mutane, kuma na tabbatar yanzu Ali Suwaga da ya kuskure ya tsotsayi ya dawo Najeriya, lalle ya shiga hannun hukumomi, to lalle zai daɗe bai fita ba, tunda yanzu a ƙasar nan kowa san cewa babu irin kalan mutumin da Ali Suwaga bai zage shi ba. Kuma duk mutanen da Ali Suwaga ke fitowa ke zage ko da lokaci ba fa laifi suke mishi ba, a'a, kawai son zuciyarsa ne yasa yake fitowa yana mutane irin wannan tonon siriri haka kawai ba tare da sun mai komai ba. Kuma duk irin waɗannan ƴan gwagwarmaya da dama mana su a nan arewacin Najeriya, wanda haka ga za ga sun fito suna zagin shugabanni saboda tsaba son zuciya, sai an kama mutum kuma daga baka an zo an ce dan Allah ya haƙuri a sake shi, kamar da aka yi Umar Bana. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wato kai Aminu J Town, mun fahimci saboda mun barka kana ta ihunka akan arewacin Najeriya, kana ganin kaman kai wani dan gwagwarmaya ne cikakke, ko kuma kai wani mutumin kirki ne, har kai ne kake kawo mutane zaɓi, kake cewa baka yarda da wannan, baka yarda da wannan ba. To za mu fara dawowa kanka don uwarka, ka tabbatar da cewa duk abin da kake yi muna kallon ka. Kai yanzu kai zunzurutar rashin mutunci da rashin imani, don uwarka kai ne zaka ce mana wai dan gidan Buhari ya zo ne ya gyara abin da baban shi ya yi sama da shekara 8 bai gyara shi ba, shine yanzu ya zo zai gyara. Kai matsalar mu da kai kenan, kana nan gindin yan siyasa da bin ofis ofis ɗinsu suna yaga maka kuɗi, kana ciyar da iyalinka da kuma wasu abubuwa na rayuwanka, kuma kana zuwa a bayan fage kana nuna duniya cewa duk baka tare da su. Amma kuma mu kai kanka ka san mu mun sani, kai ka sani, ka sani, ba wai baka sani ba, ka san me mun san me takunka, mun san abin da kake yi. Amma saboda mun yi shiru mun rabu da kai, kai gani kake kai wani shege ne a ɓangaren gwagwarmaya, ka zo ka kafa wannan ko kuma kafa wannan. Bayan idan aka koma ƙarƙashin ƙasa, don uwarka duk gabaki ɗaya bakin ku ɗaya. Ka ji ko? Idan za ka koma ka fito, ka fito a haƙiƙaninka, don uwar ka fito a haƙiƙaninka. Idan za ka fito a haƙiƙaninka, ka fito a haƙiƙaninka ne. Ba ma son wani koce-koce, ba ma son wani noke-noke. Har kai ne za ka zo ka ce wai dan gidan Yusuf Buhari wai zai zo ya gyara abin da Buhari ya kasa yi sama da shekara 8. Kai kana da idon ma da zaka zo ka ce har ka ce wai eh muna addu'a, wai muna in dai don wannan ce nufin sa, har kai ne zaka ce wai in wannan ne nufin sa muna goyon bayan sa. Dan ubansa da babansa ya hau a shekara 8 ɗin me yayi? Me yasa bai karasa ba? Shugaban kasa wasa ne? Sai ɗansa ne zai zo ya karasa? Har ka je ka ɗauko wani ya ce zai yi gadar jirgin ƙasa, ya ce zai jawo ruwa ya zo ina, ya zo ina. Dan gidan Buhari ne zai ma wannan? Shi Yusuf Buhari, in ba ka rena mana hankali ba, dan iska, dan maula kawai. To ka tsaya a can bambarantanka da kuma molan kanka kawai. Ka je ka dinga bi a ƙasa kana bin 'yan siyasa a duniya, kuma kana zuwa kana nuna mana cewa kai wani ƙwaro ne. Muna kallon ka ne. Abubuwa ne suka bi suka rikice mana kai, shi yasa mu dawo kan arewacin Najeriya ba. Kai kanka ka san idan muka dawo arewacin Najeriya mu iyayen gidanka ne dan uwarka. To ka san abin da kake yi wallahi. Duk abin da kake yi muna kallo, ka ji ko? Muna kallon ka. Abubuwa ne suka mana yawa, ba ta arewacin Najeriya muke ba, saboda muna so mu ga mun kawo ƙarshen waɗanda suka samu cikin masifan jijiyar muke so mu babbuke. Amma ka zo kawai ka zo ka kawo wannan ihun, ka zo ka fito kai ta wannan ihun, bayan kai ka san mun san ka, kuma kai ma ka san mu, amma ka zo ka yi shiru. Kuma sannan zan ba masu bani haƙuri akan magana a arewacin Najeriya. To insha Allah yanzu na dawo, zan zo in ci gaba da akan arewacin Najeriya, tunda lokacin zaɓen ya kusa. Za mu zo mu kasa mu tsare, mu ga dan shegiyan da za ku kawo mana ku ce a zaɓe shi a wannan mulkin, mu ga dan bura uban da zai zo ya dinga ce mana wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, da kuma masu canjin jam'iyya da ma waɗanda suka koma sabuwan. Na rantse da Allah, Najeriya sai ta koma sabuwa, ko da ku ko babu ku, sai ta dawo jeji. Duk wannan rainin hankalin da wannan abubuwan da za a je a ba wannan kuɗi ya kawo wannan ya kawo wannan, sai ya riga ya ƙare. Za mu dawo kan arewacin Najeriya. Abin da yake gaban mu yafi arewacin Najeriya ne, shi yasa muka koma gefe muka yi shiru. Amma ba abin da ya ba haushi don uwarka, wai kai ne zaka ce wai Yusuf Buhari wai zai zo ya karasa abin da Buhari zai karasa ne. Kai wanda shekara 8 ubansa yayi ba abin da yayi in ban da sa mutane a cikin masifa da cikin bala'i. Bar ma magana ɓangaren tsaron ko kuma ɓangaren gyara Najeriya ko kuma ɓangaren ci gaba arewacin Najeriya, babu ɗaya. Ubansa shekararsa 8, a shekara 8 wanda yake da matsayin shugaban kasa bai yi ba. Don uwar ka kalli Tinubu mana, shekaransa 4 ko shekara 3 bai cika mai kyau ba. Ka je ka ga abin da yayi, abin da yayi ba har a shekara 8 ko rabin rabin shi bai yi ba.
Abin da ya a shekara 3 nan, wanda ya shekara 8, ko kwatan kwatan Tinubu, ko kwatan kwatan Tinubu bai kai ba. Dan uwarka, sai yanzu ne zaka zo ka ce mana wai dan gidan Buhari wai ya zo ne ya gyara kurakuransa? Dan uwarka, saboda kana tunanin kawai kai wani shege ne, wani ƙwaro ne, ka kawo ka kafa wannan, ka kawo ka kafa wannan. To za mu ci uwarka idan baka shiga hankalinka ba. Ka san abin da kake yi. Muna kallon ka ne, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, kamar kai rabuwa da kai muka yi. Na rantse da Allah, kuma za mu dawo mu haɗa da za ta haɗa. Dan ubanka, za mu ga wanda zaka kawo. Har wani kai nuna kake kana wani jijiyan wuya, kai ga ka dan iska banza, kana bi kana zuwa ofis ɗinsu a bayan fage kana maula suna baka, wai wani na kusa da ni ya kira ni, wai ga manufarsa. Da kai da manufarsa ɗin, da kai da Yusuf Buhari ɗin, duk ubanku ya ci uwa shi. Dan shegiya kawai. Muna kallon ka, za mu dawo.